Uba uba ne, kare kare ne dai. Ko uba zai haka a ɗan shi da irin waɗannan mutanen su haife ka, ba gwara kaddara ta afka maka mutumin kirki yayi shegen ka a layi ba ma, an san cewa wannan kaddara. Assalamu alaikum al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Masu cewa uba uba ne, bari a ɗaura muku hoton 'yan mata guda biyun nan tun lokacin da ya gudu ya bar su. Ba wahalan da basu sha ba, ba zagin da ba a musu ba, ba cin mutuncin da ba a musu ba ma, hasali ma an ce shegu ne su. In an zo neman auren su za a zo a tare maman su ta yi aure, ta yi aure, ta kama haya gida, ɗakin ƙasa ta kama haya, wallahi ɗakin ko filista babu. Haka mutumin ma zuwa yake yi sakamakon 'ya'yanta, haka ya zo ya sake ta. Sirfe ta yi har hannunta ya faffashe, ba azaban da bata sha ba yaran nan, ba yanda wallahi ɗayan nan wahalan da ta sha in kun gani, wallahi tallahi na rantse da Allah duk wani mai imani mai tsoron Allah ya ji tausayin su. Wani irin uba uba ne, kare kare ne dai. Ko uba zai haka a ɗan shi da irin waɗannan mutanen su haife ka, ba gwara kaddara ta afka maka mutumin kirki yayi shegen ka a layi ba ma, an san cewa wannan kaddara ne, ba a kanka kuma aka fara ba. Yanzu su me ba a ce musu ba, tsakani da Allah fa. Bari in ɗaura muku hoton yaran nan tun suna ƙanana ya gudu ya basu, shi tun yana saurayi. Mutumin da ya je ya mutu a walakance, a ƙasƙance mutu. Sannan mutumin nan da ya mutu, dattin sigari sai da aka canja masa likkafaninsa, dattin sigari da aka canja masa. Ke kuma Zainabu, kar ki ga ko yayanki ne, ni kin san bana tsoro, ni ban san tsoro ba. Na rantse da girman Allah, ni na hana su zuwa gurin makokin, na hana maman su zuwa. To dan alade mai kuraje ya mutu ma, me za a je a zanna ai? Na rantse da girman Allah, idan baki fita sabgata kin daina zagi na ba, in ban zo na kama ki na miki shegen duka a gurin ba, Allah ya tsine min. Sai dai duk abin da zai faru ya faru, ballantana ma ba abin da zai faru. Ko na da ke kina da ki banza, na da ki wofi, ki ganni sama da ƙasa, kin san ruwa ba su kwando bane. Na gani kina kallon bidiyon da nake, yayan ki ne. Allah ya baki miji kirin shi, Allah ya baki miji mai kirin halin shi. Su dai sun huta da masifa, sun huta da bala'i. Yara ka bar tun suna yan fici-fici, ka je ka yanzu ko ka gansu a hanya ma, in yana da rai ma ba zai gane su ba. Allah ya sa jahannaba ce makomarsa. Ni na faɗa, duk mai hali kirin nasa wanda zai zo shi dan ya rabu da matarsa ya bar mata 'ya'ya, Allah ya sa ganan irin su da yawa ai ba ta daurewa, kawai ba sa ganewa ne. Ka san mutum in jahili ne to jahili ne, in jahili ne mutum jahili ne. Mutane da yawa, mata da yawa yanzu haka ake musu. Kuma wallahi wallahi ciyarwa ba ta hana arziki. Kuma sannan duk abin da ka nema Allah zai baka albarkacin wayannan yaran. Ai baka san me ka haifa ba. Allah ya raya su sun huta, babu wanda isa da yanzu ya gansu ya ce musu shugegu ne. Ikon Allah, ikon gaske, yanzu ina tashi aka ce ya rasu. Ashe zaka mutu, irin kuma kuna mutuwa. Kai, ƙasa ta huta yau. Ƙasa ta huta. Ka je ka auri mata ko? Da ka auri yarinya ƙarama tun tana cikin ƙuruciyanta, kuka aihu, walakanci ba a walakanta ta da ba kai ba, kuka haifi yara, yara shida da kai da ita. Ka cinye mata lokaci, ka cinye mata rabin rayuwarta ko? Ka zo ka sake ta, da ka sake ta shekaran ku 7 ka gudu ba a san inda kake ba, shekaran ku 7 baka tare da ita har ƴarta ta zama budurwa. Na ɗauko yarinyar ɗaya tana hannuna. To ba abin da zai same ta in an yi duniya don manzon Allah. Tsinanne, la'ananne, kare. Irin ku dama ba kwa zuwa ko ina, ku ne ba ku sani ba. Amana Allah ya baku ba kwa riƙewa. Saura nawa ke kan kin huta, ya riga da ya mutu tsinanne. Allah ka sa wutar jahannaba ne. Duk wanda zai auri mace ya bar ta da 'ya'ya sai da suka aihu ya ci mata lokacin ta, maza masu mutunci Allah ya kadarta da aihuwa a tsakaninsu ya barta da 'ya'ya. Allah Ubangiji ka tozarta sa, ka tsine masa. Allah ka tozarta sa, Allah ka cire masa jin daɗin duniya da na lahira. Ya Allah, ya Ubangijin Allah, Allah ya sa wutar jahannaba ne makominka. Dama yara sun daɗe sun saba su marayu ne. Ni kuma duk ran da nawa ya mutu in ban ɗauko DJ ba, Allah ya tozarta ni. In ban ɗauko DJ ba, duk wanda zai mutu ya aure ka ya barka da yara ya sake maka yaran a hannunka ko saboda me? Kai ka bi umarnin iyayenka sun ce kar a yi shari'a, kar a je kotu. In ban ɗauko DJ ba, Allah ya tozarta ni. DJ sai na ɗauko ranar mutuwanka na kafe. Mun ji daɗi, Allah ya fara raba mu da masifa. Dama da ku a tashi ma a ce ku ne iyayen ƴaƴanmu, gwara a ce ba kwa raye, ya fi mana alkhairi wallahi. Ashe zaka mutu, ashe zaka mutu. Allah sarki Amina, Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki miji na gari. Dama kina ta shan wahala akan ƴaƴanki, ya mutu tsinanne kare. Allah ya sa jahannama ne makomarka. Duk rabin matan duniya da kuke kallon su, in sun rabu da mazajen su, mazajen haushi suke ji. In mun aure su da ƙuruciya muna son su, mun ki jin maganar iyayenmu, abin sai ya zo ya tsaya musu a nan.
A nan in mun yi wa mu ce ba za mu zanna ba, to suna jin haushin mu, haushin mu suke ji, sai su sake mana 'ya'ya a hannun mu. To ko a hannunku ne, Allah ne mai ciyarwa, a hannun mu ma Allah ne mai ciyarwa. 'Ya'ya fa rahama ne, a dalilin 'ya'yan ma zaka samu abin da baka tunani. Tsinanne, yau ya mutu, Allah ya sa jahannama ce makomarka. Ni kuma duk ran da na ya mutu, wallahi wallahi sai na ɗauko DJ, wallahi sai na ɗauko DJ. Duk wanda ya zage ni, Allah ya ɗaura wa 'ya'yansa.
Kanwar uwa, da kina kusa da ni da namar ta kasanki. An yi shashashe kanwar uwa, wanda asirin yara yana rufe, kin taya su tona asirinsu. Bai ci a ce ko da meye ne ya muku ba, ku fito ku ringa irin wannan tsine masa da cin mutunci. Har ke kina iya buɗe bakin kina faɗa cewa wai da irin wannan uban ya haife ka, gwara ka zo a shege, gwara ya cikin shegenka a haife ka, zai kasance tamkar wani abu irin kamar tsautsayi. An gaya miki shege yana darajar ɗan halak ne? Me yasa ake yin auren? Shashashe kanwar uwa kawai. To waya sani ma ko yayan ma ba yayansa ba ne ba? Ku je ku tambaye mahaifiyarku sosai, ku tambaye ta cewa ku anya ku ƴaƴansa ne ma tukunna? Dan wanda ya kasance ɗan halak na gaske ba zai fito yi wannan halin da kuke nunawa ba. Ni da ina kusa da ku da kun ci kutumar ubanku, tabbas sai na shaƙe ku. Iyayen ne ma kawai, musamman wannan kanwar uwar da bakinta ba shi da birki, ba ta da ilimi ko na kaɗan, har kina iya furta wannan kalmar cewa wai gwara ka zo a shege da ka zo a ɗan halak. Subhanallah, gaskiya baki da hankali. Ɗan halak ɗan halak ne, uba kuma ko da mahaukaci ne sarki ne a wurinka. Banzaye shashashu kawai, asirin ku a rufe, kun fito kun tona shi, ta yadda nan gaba kafin ku auru sai kun ci kutumar ubanku kafa ɗari ɗari tukunna. ‘Yan iska.
Assalamu alaikum al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina kowa fatan alkhairi. Kuna ta maganganu, kuna cewa wai ba a san me uwar ta yi wa uban ba. Ko me uwa ta yi wa uba, shin ɗanka ba ɗanka ba ne? Ɗanka ba ɗanka ba ne? Idan uwa ta yi laifi a uba, ‘ya'ya sun masa laifi ne? To ‘ya'yan su me suka masa? Idan uwa ta masa laifi, ‘ya'ya me suka masa? Eh, to ko uwa me ta masa tun da ya haihu da ita, ai ya riga da ya makara. Ya makara, balle ma ba abin da ta masa. Wallahi wallahi in ba ku ji tsoron Allah ba, kun daina ƙazafi a mutane, na rantse da girman Allah, wallahi wallahi mutum, na rantse da girman Allah zai halaka. Wallahi zai halaka. To ko kare ka ajiye ba za ka ciyar da shi ba? Yo ko kare ka ajiye, idan kana bashi ci da sha da kula, akwai wanda ya isa ya zo ya taka ka wannan karen yana gurin? Sai ya nuna masa cewa yanda kake masa amfani shi ma zai maka amfani. Ku yi ta zagi kuna cin mutunci. Ni dai wallahi wallahi ƙarya kuke, na rantse da girman Allah zagin ku ya dame ni. Kuma idan dai akan maza ne waɗanda za su haihu da kai su watsar maka da 'ya'ya, yanzu na fara magana, yanzu na fara magana. Kuma da kuke cewa ni ma an bar ni da yara, an bar ni da yara, na rantse da girman Allah da ya halicce ni, idan mutum bai gyara ba, ba zan gyara ba. Kuma wallahi wallahi ba ku san yadda nake ciyar da 'ya'yana ba, ba ku san masifar da nake ciki ba, ko kuke zagi na. Na rantse da girman Allah da ya halicci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan mutum bai gyara ba, ba zan gyara ba. Kuma wallahi ko baban yaran nawan ne, idan bai gyara kuskurensa ba akan abin da ya musu, wallahi abin da zan masa ba za ku iya kalla ba. Na rantse da Allah da ya halicci Annabi Muhammad. Sai zagin mutane kuke yi. Wani ma uwarsa da ubansa ta gama tsine masa albarka, bakinsa me zai mun? Duk wanda kuka kalli yana goyon bayan wannan abun, wallahi sai dai in mai kiran halinsa ne. To me suka masa ƴaƴansa? In tambaye ku, uwa ta masa laifi, amma ɗanka ɗanka ne, kai ka haifi ɗanka, ɗan naka, to me ya maka? Kuna ta zagin mutane, zagin ku zai dame ni ne? Yara na uku, shekara na 27 a duniya. Kun san dai ban fi ƙarfin, ban isan ce ba zan yi aure a duniya ba, amma sakamakon ina riƙe da yaran nan, na cire rai da tsammanin da yin aure, saboda ba zan taɓa yadda in auri wani ni ina cikin jin daɗi ɗana ya walakanta ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Ba zan ma fara wannan abun ba. Ni in je in yi aure ɗana yana cikin masifa, ba zai yiwu ba. Ganan yar ƙawata ina shekaran ta 10 ne har an fara saka mata yatsa, ana siya mata awara saboda yunwa. Uban ya ɗauke ta ya jefa ta a gurin kakarta, kakar kuma bata da cikakken lafiya. Me yasa kuke haka mutane? Me yasa kuke haka? Ba za ku fahimce mu ba. Ni na ɗauka ai wannan abin izina ne ga 'yan baya, za ku sa ku yi magana a kai. Mun san mun yi kuskure, saboda mutuwa ya wuce wasa, mutuwa ba abun wasa ba ne. Ni kuma abin da ya sa na haka, ku ɗin ma da bai mutum ba, Da ba za ku yi magana abun ba, da fitowa aka yi aka ce a taimaki yaran nan, ubansu ya gudu wani abu, wallahi da ƙyar a taimake su, na rantse da girman Allah, da ƙyar a taimake su. Amma da ki kun san mutuwa ne, za ku fake da wannan mutuwan ku rinka kazafi, kuna sharra a mutane, kuna zagin mutane. Shin dama duk wanda ya ƙi bin hanyar Allah ya manta, ko kai kafiri ne ko kai musulmi ne, ka san cewa dole sai ka mutu. Wallahi ka san dole duk daren daɗewa sai ka mutu. To ai dama mutuwa wa'azi ce. Allah ya sa ya zama wa'azi ga masu irin halinsa. Ni dai a gani na cewa ni na yi kuskure, dama ɗan adam ajizi ne, amma kuskuren da na yi guda ɗaya ne, saboda ya riga da ya mutu, shine mun faɗi abubuwan da bai dace ba. Ba a shiga tsakanin bawa da Allah, kuke ta faɗan haka. To Allah baya yafa hakkin wani akan wani, sai dai Allah Ubangiji yana yafiya tsakaninsa da bawansa, amma baya taɓa yafa laifin wani akan wani, sai har wannan ya yafe masa. To ku kun isa kusa a yafe masa ne? Ƴan uwansa ma da suke zuwa suke nema a yafe masa, a yafe masa, ai suna ganin bidiyo ko ba wani abu, rayuwa ce. Wallahi, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi musulmai ku ji tsoron Allah. Ƴan uwana musulmai, ku fa ƴan uwana musulmai ne fa, abin da kuke fa bai dace ba fa. Idan abun ba in da ni ma ba ni da wannan ciwon abun a raina ba zai dame ni ba. Sanin mahimmancin na san ciwon sa ne shi yasa har ya dame ni na bidiyon nan. Da ni ma irin an sake ni, an riƙe min yarana ko ana taimaka min ne, ba zan san zafin da suke ji ba. Wallahi tallahi ba zan san zafin da suke ji ba. Amma sanin cewa ni ina cikin wannan masifar ni ma ya dame ni. Ina gani da nake dan samun kuɗin kashewa, su fa ko 10,000 ta karin kansu nasu ba su da shi, wallahi ba su da shi. Amma ba wani abu, rayuwa ce, ku ce ku yi, duniya ce. Allah yana nan yana jiran kowa, ba wani abu.
Wallahi mahaifi ba ƙaramin mutum ba ne. Mahaifi ya fi ƙarfin tozarci, duk lalaci. Amma jama'a masu kallo, ku ne za ku yanke hukuncin wannan abu da ya faru. Don Allah ina buƙatar ko kai ka faɗi koma menene daidai iya iliminka, abin da ka sani a comment section. Wato wani abu ne ya faru. Waɗannan 'yan mata da kuke gani na saman kaina guda biyu, a yadda suke magana, su mahaifinsu ya gudu ya bar su tun suna 'yan ƙananu, ya bar su cikin wahala da mahaifiyarsu. Ku fahimce ni fa, mahaifinsu, babansu kenan, ya gudu suna ƙananu, ya bar su da mahaifiyarsu, sun sha wahalar rayuwa, sun sha wahalhalu sosai har Allah ya sa suka rayu. Wato jama'a, kun san wani abun mamaki? Mahaifin nasu sai ya rasu, ya bar duniya. Ina jin a cikin kwanakin nan ne ya rasu. Sai suka samu labari, suka ji labari ya rasu a inda yake, shine suke murna, suna shewa, suna tsine mar. Ku fahimce ni fa. Kun san duk irin ƙiyayyar da wayannan mata, 'yan mata za su yi wa mahaifinsu, ku kun san uwar ce ita take faɗa musu abubuwa baƙaƙe, ita ta sa musu tsanar babansu a cikin zuciyarsu, wanda ubansu uba ne, ko sun ƙi ko sun so shine mahaifinsu, kuma ko me za su yi, ko aurensu aka zo nema, wallahi shine mahaifinsu, ko da ko me zai faru. So wannan mutumin ya zo ya rasu, tabbas bai kyauta ba sakamakon guduwan da ya bar su. Ko ma menene, ko menene uwar take yi marmara daɗi, wanda ya sake ta da ya gudu ya bar su. To bai kyauta ba, amma yau ya rasu, abin haushi, abin takaici. Ni dai ban ji daɗi ba, amma wasu na ga suna supporting, suna goyon bayan su, wanda sun fito suna nuna farin cikin su na mutuwar mahaifinsu, har ma suna nuna jin daɗi, suna cewa Allah ya ƙara, Allah ya ƙara mar nauyin ƙasa, Allah ya sa ya shiga wuta. Mahaifi fa, uba. To ni abin da nake buƙata a nan, 'yan comment, ko ma ko kaɗan ne, dan Allah da Annabi, jama'a, me kuka fahimta? Shin Allah shi ƙara, Allah ya ƙara nauyin ƙasa, Allah ya sa ya shiga wuta, a tunaninka mai kallon wannan bidiyo, haka shine ya kamaci wannan baban nasu sakamakon ya gudu ya bar su tun suna ƙananu, ya bar su cikin wahala? Ko kuma a'a, addinin Musulunci ba haka ya koya mana ba? Komi ko duk lalaci, mahaifinka mahaifinka ne, gwanda ku bar shi da Allah akan abin da ya yi muku. Idan na yafiya ne, ku yafe shi. Idan ma ba za ku yafe mar ba, ku tsaya da shi a gaban Allah. Amma ni a gani na, ku fito social media kuna tsinewa ubanku, ni a gani na ba daidai ba ne. Ga wannan baiwar Allah a saman kaina, wannan ita ce take a matsayin kamar antinsu, tana ɗan taimaka musu da kayan abinci, tana ba su gudunmawa.
Wanda kusan kaman ita ce ma ta fito midiyan take hura abin, take nuna farin cikinta ga mutuwar wannan mahaifin nasu. Shin ita ma wannan antin nasu da take jin daɗi take tsinewa mahaifin nasu ta yi daidai ta fuskar addini ko ba ta yi ba? Dan Allah dan Annabi jama'a 'yan comment, dan Allah ku ce wani abu, saboda ni ma ina buƙatar.